أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. يومنا 25 ga watan 1 2025, daidai da 25 ga watan 7 1446. Za mu tashi an Abi Huraira radiyallahu anhu qala, an ga gurin ko? قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا سمعتم الإقامة فامشوا إلى الصلاة وعليكم السكينة والوقار ولا تسرعوا، وما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا. Yace Abi Huraira ya rawaita wannan hadisi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza sami'tumul iqama, idan kun ji an tada sallah, in kun ji a masallaci an tada sallah, famshu ila sala, ku kama hanya ku tafi masallaci, wa alaikumus sakina, cikin nutsuwa, banda buge-buge, wal waqar, da kuma kyakkyawar shiga da barin hayaniya. Wasu ce duk da sakina da waƙar ɗin taukidi ne, duk ma'anarsu ɗaya. Imam Nawawi ya ce a daban-daban. Ita sakina shine a wajen gaɓoɓinka, a ce ka bar wasa, ka bar taɓe-taɓe. Walwaƙar shine kuma ka yanayinka, banda kalle-kalle, banda ɗaga murya, banda waiwaye.
A taƙaice dai kamar nutsuwa.
Yawwa, shine waƙar. Wa alaikumus sakina wal waqar. Ya zo a wata riwayar, abinda ya sa aka ce mutum ya bi a hankali in zai je, in ya jiyo an tada sallah, kada ya je a guje, shine domin a ruwayar ya ce ɗayanku a cikin sallah yake matuƙar ya tafi domin yi sallah. In ka tafi masallaci domin kai sallah, to a cikin sallah kake. In ka tafi masallaci da niyyar yin sallah, to kana cikin sallah. Ko baka fara ba ma ka higa. To kaga ya kamata ka bi a hankali kenan, ka natsu. Domin ya ba ce fa inna ahadakum idza kana ya'milu ila salah fa innahu fi salah. In dai ka tafi sallah, to a cikin sallah kake. Saboda in ka taka kafar ka ɗaya ana kankare ma zunubi in ta hagunci, in ka taka ta dama kuma ana baka lada. To kaga ai wannan tafiyar taka addini ya yarda da ita, kuma yana rubuta lada a cikinta.
Sallah ta juma'a ko kuma kowace sallah ma?
In dai ta farilla ce ka iyo alwala ka taho masallaci, to a cikin sallah kake. Da haka kenan sai Annabi sallallahu alaihi ya ce wala tusri'u, banda gaggawa. Shine as-sa'i, banda gaggawa.
Shine fala tusri'u. Duk da cewa sa'ayin da aka ambata a cikin Alƙur'ani cewa fas'au ila zikirillah, ba ana nufin na tafiya ba ne, a'a, ana nufin ka shagalta da shirye-shiryen tafiya masallaci, ka bar kasuwanci, ka bar saye da sayarwa, shi ake nufi. Ka shagalta da tafiya shirye-shiryen masallaci, ka bar ciniki, wa zarul bai, ku bar ciniki. To da haka wala tusri'u, kada ku yi gaggawa. Fama adraktum fasallu, fama adraktum, abin da kuka samu tare da liman, abin da kuka riska, in yaura raka'a ɗaya, in yaura raka'a biyu, fasallu, ku yi sallah, ku sallace ta. Wa ma fatakum fa atimu, abin da ya kubuce muku ku cika, abin da ya kubuce muku kuma sai ku cika. To don haka wannan hadisin da farko da ya yi umarni da abu a hankali, a natsu, a tafi masallaci. Sannan ka sani cewa tafiya masallaci ɗin, duk takun da ka taka ana kankare ma zunubi, ana ɗaga ma lada. Domin ya zo cewa idan mutum ya yi alwala, ya inganta alwala, sannan ya kama hanya zuwa masallaci, idan ya ɗaga kafar dama sai ya rubuta man lada, in ya ajiye kafar hagu sai an kankare masa zunubi. Idan ya zo masallaci kuma ya salla a cikin jama'a, abu kake barewa kuma kake yarwa a masallaci. Idan ka zo kai sallah cikin jama'a, an gafarta maka. Idan ka zo ka tarar sun yi sallah, sun yi rabi saura rabi, sai ka sallaci abin da ka samu. In sun idar kuma sai ka ciku. Idan kuma ka zo masallaci sun riga sun yi sallah, to kai in ka tahi kai sallah ka kai ta daidai, to kai ma ka samu lada.
Kamar yadda suka saba.
Saboda ai ka samu ladan niyya, kuma ka zo ka tarar an riga an yi sallah, kuma ba sakaci ne ya sa har aka yi sallah ba ka zo ba, uzuri ne. Amma an sakaci ne, kaga baka samu abin da ake buƙata ba. In ka zo ka tarar sun yi sallah, ka tahi kai taka, shikenan. To sai aka ce fama adraktum fasallu, abin da kuka samu ku sallata. Kaga tunda aka ce abin da ka riska ka sallata, kaga babu zancen gaggawa ko? To idan ka je ka samu raka'a ɗaya tare da liman, to ka samu wannan jami'in, ka samu ladan jami'i. To kaga ko raka'a ɗaya ka samu, ka samu ladan jami'i. Amma aka tsere ma da raka'a ko rabin raka'a ne, an tsere maka da lada, ba kamar wanda ya zo ya jira sallah ba ko? To wannan hadisin ya nuna mana duk halin da liman yake ciki, kai ma shi za ka je kai. In a ruku'u yake, ba za ka jira shi ba, tafiya za ka yi.
Shiga za ka yi a ruku'u da kai. In a sujada kake, shiga za ka yi a sujada da kai. In a zaman tahiya kake, shiga za ka yi da kai. Kamar yadda ya zo a littafin Ibn Abi Shaiba, man waje da ni raki'an, duk wanda ya same ni ina ruku'u, au qa'iman, ko kuma ina tsaye, ko ina sujada, to ya kasance ya shiga mun yi wannan aikin da ya zo ya tarar da ni ina yi. Haka Ibn Abi Shaiba ya rawaito. Duk abin da liman yake in ka zo shi za ka yi. Sannan kuma idan ka zo ka same shi yana ruku, ka shiga aka yi ruku da kai, to ka samu wannan raka'a. To amma wasu malaman suka ce baka samu raka'a ba, tunda karatun Fatiha ya tsere maka. Shi kuma babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Wannan haka Hafiz Ibn Hajar Asqalani ya ɗan yi bayani a cikin littafinsa. Imam Ɗabarani ya fidda shi cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda bai riski raka'a ɗaya ba, to wannan sujada bai same ta ba. Ko? In baka samu raka'a ɗaya ba, to ko sujada ka samu baka same ta ba. In dai baka samu ruku'u ba, to wannan sujada in ka samu baka samu sallah ba.
Sai dai ya riska ruku'u kenan yake ka
Yauwa, ya ka riski ruku'u sannan kake ka samu sallah. In ka riski ruku'u liman bai ɗago ba, kai kabbara harama kafin ya ɗago, to ko da ya ɗago kafin ka yi ruku'u ɗin, ka samu raka'a. Ka yi kabbara harama ka tafi ruku'u, kana tafiya shi kuma yana ɗagowa, to kar ka fasa, ka je ka sannan ka ɗago, ka samu wannan raka'a. Wasu kuma suka ce ko da zuwa kai ka tarar ya tafi ruku'u, kai ma ka higa aka yi ruku'un da kai, in dai baka samu Fatiha ba a wannan raka'ar, baka da wannan raka'ar. Zaid bin Wahab ya ce ni da Abdullahi dan Mas'udin muka yi ga masallaci, muna zuwa muka tarar liman yana ruku'u, muka yi kabbara, muka kama gwiwa, muka tafi, muka je muka tsaya a sahu. Kaga na samu wannan, shi a ganinsa bai samu raka'ar ba tunda ruku'u ya samu. Shi Zaid bin Wahab ruku'u ya samu da hida Ibn Mas'ud. To a raka'ar farko kuma suka samu ruku'u, kaga sun samu sallah gaba ɗaya.
Insha Allah.
To shi Ibn Mas'udin yayi zaman sa, shi kuma wannan yayi tahi ba zai karo raka'a ɗaya.
Shi zai yi.
Shi gani yake yi bai samu wannan raka'ar ba, sai ya kama hannun sai ya ce zauna, ai ka samu raka'ar, tunda ka samu liman a ruku'u, ai ka samu raka'ar. To kaga da lafazin hadisin ya ce idan abin da kuka samu ku sallata, abin da ya wuce muku kuma ku ciko, cikowa aka ce. Duk da a riwayar Muslim da wasu ruwayoyin sun ce faqadu, ku ramu. To sai suka ce idan ka zo ka samu liman yana ruku, ko kuma ka zo ka tada liman ya yi raka'a ɗaya, ya ka shiga ta biyu aka yi da kai, ka zama masu buƙi, ko ka zo ka tada liman ya raka'a uku, ko ka tada ya raka'a ɗaya, ko ka tada ya raka'a biyu, kai kabbara ka shiga, to kai wannan kabbarar haramar da kai ka shiga sallah tare da liman, tunda ai ba kabbarar ruku'u za ka yi ba in ruku'u ya ko kabbarar harama za ka yi. To duk abin da yake bayan kabbarar harama sunansa farko. To kai taka ce ta farko, amma shi kuma liman raka'arsa ce ta uku ko raka'arsa ce ta huɗu.
Amma kai taka ce ta farko. Shi kuma liman ko da raka'arsa ce ta uku, ko raka'arsa ce ta huɗu, ko raka'arsa ce ta biyar, ta uku, sallah shi yana nan a sallarsa. Kai kuma raka'ar ka ce ta farko, ko da raka'ar ta huɗu ce ta liman, to kai taka ce ta farko.
A matsayinka na masabuƙi.
A matsayinka na masabuƙi. Kuma sallah da farko ake farawa ba daga tsakiya ba. To kaga kenan in ka samu isha raka'a biyun ƙarshe ka same su tare da liman. To shi liman raka'a biyunsa ne na ƙarshe, kai kuma naka ne na farko.
Na'am. Na'am.
Da haka in liman ya sallama, kai in ka tashi ba za ka yi karatu a bayyana ba, tunda ba ramowa za ka yi ba, cikawa za ka yi.
Na'am.
Da haka tunda raka'ar ka ce ta farko, to in liman ya tashi a sallar isha ka samu raka'a biyun ƙarshe, to in ka tashi fatiha za ka kawo a asirce.
Na'am.
Sai dai wasu malaman suka ce za ka haɗa fatiha da sura amma a asirce, ba za ka bayyana ba. Tunda raka'an da ka samu tare da liman raka'a biyun ka ce ta farko, shi kuma tasa ce ta ƙarshe.
Na'am. Yawwa.
Naka kai in ka tashi gaba za ka ci ko ba baya za ka ramu ba.
Shi liman biyunsa ce ta ƙarshe, kai kuma biyunka ce ta farko.
Yawwa, haka ake buƙata a fahimta.
Amma malam, kamar na zo na samu raka'a biyu farko. Kaga ni misali dama biyu yake yi. To kuma zan ramo sauran kawai in na yi fatiha shi kenan ba sai na yi sura ba.
Tunda ya zo a hadisin Baihaƙi cewa ma adrakta ma'al imami fa huwa awwalu salatika.
Na'am.
A riwaya ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ka samu tare da liman shine sallarka, farkon sallarka. Da haka in ka tashi sai ka cika, sai ka tashi ka kawo fatiha a asirce, kai tahiya kai sallama. Wasu kuma suka ce a za ka karanta,
Sai.
sai ka ƙara da sura amma a asirce, sai kai biyunka,
Wanne wanne yafi inganci?
kai fatiha.
Wanne?
In kai fatiha shikenan sai kai ruku'u. Haka za ka yi a raka'a biyunka kamar yadda ake yi a raka'o'i biyun ƙarshe na sallar isha.
Na'am.
Na gane ko? Amma a riwayar Baihaƙi shi ne ce ma adrakta ma'al imami, abin da ka riska tare da liman fa huwa awwalu salatika, shine sallarka, farkon sallarka. Wa qada ma sabaqaka bihi min alqira'a, amma zaka ramo abin da ya wuce ma na karatu.
Na'am.
To kaga in aka su abin da suka ɗauka wannan hadisin kenan zaka karanta Fatiha da sura a asirce sannan ka yi ruku'u. Kun gane ko?
Na'am.
Da haka abin da ka sallata ka samu ka sallata, abin da ka rasa kuma ka ciko.
Na'am.
Tunda in aka ce faqdu shi ma ana nufin ka cika,
Mm.
ba ana nufin ka ramo ba. Tunda abin da ayar da Allah yake cewa fa idza qudiyatis salatu, kaga in aka idar da sallah kenan ko, ba aka ramo sallah ba.
Mm. Insha Allah.
Kaga qada'i a nan ba ana nufin ramuwa ba, ana nufin aiwatarwa.
Mm.
To wannan hadisi ne wanda malamai sun yi saɓani da yawa a kansa. Mana an yi ƙara wa juna sani sosai, ba gurin da za mu shimfiɗa bayani ba ne. Wa nabi Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatu ar-rajul ma'a rajul azka min salatihi wahdahu. Ce sallar mutum tare da ɗan uwansa su su biyu ta fi sallah shi kaɗai.
Wa salatuhu ma'ar rajulaini, sallarsa tare da mutum biyu, azka min salatihi ma'ar rajul.
Na'am.
Ta yi sallah su uku kenan ko?
Na'am.
Shi da mutum biyu ya fi a ce shi da mutum ɗaya. Kenan sallar mutum biyu ta fi ta mutum ɗaya, ta mutum uku ta fi ta mutum biyu. Wa ma kana akthar, duk abin da yake aka samu yawan masu jam'i, duk lokacin da jam'i ya fi yawa, to fa huwa ahabbu ila Allah azza wa jalla, ya fi soyuwa a wurin Allah madaukakin sarki. Da haka yawan jama'ar a jam'i kenan, mutum biyu sun fi mutum ɗaya, mutum uku sun fi mutum biyu, mutum biyar sun fi mutum, har zuwa dai abin da ya fi yawa shi Allah ya fi so. Da haka kenan kai sallah ka nemi wanda za ku yi sallah da shi, ya fi a ce ka yi sallah kai kaɗai ko? Da haka sallar mutum, da haka mafi ƙarancin jam'i kenan shine mutum biyu ko?
Na'am.
Jam'i mafi ƙaranci shine na mutum biyu. Mutum biyu ko sama da biyu duk jama'a ne. To wannan ne ya sa yake nuna cewa yanzu idan mutum ya zo masallaci ya tarar an yi sallah, to kwaɗayin jam'i zai sa ya ɗan jira in ya samu wasu mutane su haɗu su jam'i. To ai kuma wasu malamai suna ganin cewa, musamman a Malikiya, sun ce mutum ba za a yi jam'i biyu a masallaci ɗaya ba. Ai kun taɓa jin wannan bayanin ko?
Eh.
Ba a yin jam'i biyu a masallaci ɗaya. To amma ya zo a ruwayoyi da dama cewa wani mutum daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo masallaci ya yi tarar an yi idar da sallah.
Na'am.
Sallan azahar ce. Yana zuwa masallaci tarar an yi sallama. Kai kuma ya tare ka baka zo masallaci da wuri bai ce uzuri ne. Sai Annabi sallama ya ce, wane ne daga cikin ku sahabbai, wane ne zai tahi ya tayahi ya sami jami'i? Ya tayahi ya sami jami'i.
Na'am.
Sai Abubakar ya tahi ya tayahi. Kaga sai Abubakar ya samu jami'i ko?
Haka.
To amma sai ya je ita ya wannan mutumi suka yi jam'i da shi. Shi mutumin yana farilla, shi kuma Abubakar yana nafila. To wannan hadisin Haithami ya ce wannan hadisin rijaluhu sahih, mutanen da suka rawaito wannan hadisin ingantattu ne. Da haka dai, to in wannan ya tabbata, hukunce hukunce da dama akwai su a cikin wannan hadisi. Idan mutum ya zo ya tarar da wani, ya zo ya tarar an yi sallah a masallaci, zai iya cewa da abokinsa, tahi ka raka ni, kai min rakiya ko ka tattaga ni in samu jami'i.
Insha Allah.
Kai kana nafila ne kuma ina farilla. Ya halatta kenan ko?
Ya halatta tabbas.
To kaga kenan ya halatta mai nafila kenan ya bi mai farilla ko?
Na'am, ya halatta.
Wanda kuma a Malikiya ba a ce ba mai farilla ba zai bi mai nafila, mai nafila ba zai bi mai farilla ba. Da haka inganta wannan hadisin ya nuna cewa kenan ya halatta a yi jam'i biyu a masallaci.
Insha Allah.
وعن أم ورقة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أمرها أن تؤم أهل دارها. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta da ta limanci mutanen gidanta. Ummu Warqa binti Nawfal al-Ansariya kenan. Wasu an ce yar gidan Abdullahi bin Haris bin Uwaymir. Annabi yakan ziyarce ta, mutuwar shahada ta. Ta kasance tana limantar mutanen gidanta, ta ja su sallah. Sai bayinta, sai ta je ta samu bayinta ta ce, in na mutu kun yantu, da mace da namiji bayin nata. Shi ne mudabbar, ka ce da bawanka duk lokacin da na mutu kai kuma ka yantu. Shi lokacin mutuwarka lokacin farin cikinsa. To zama zama makato makato ta ƙi mutuwa. Kuma su suna jiran ta mutu za su yantu, ita kuma Allah ya mata nisan kwana. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi ya ce mutuwar shahada za ta. Sai suka samu fulo tsakar dare, suka samu fulo suka danne hancin da bakin, ta yi ta burburu har ta mutu. Suka gudu kuma. Kuma ɗan kaɗa ya ce duk wanda ya san inda mutanen nan suke bayyana su. Sai aka samu su, aka kawo su kuwa ya sa aka tsire su. Kaga a maimakon samu yanci sun samu.
Subhanallah. Ya ba su tsaya a ƙangin bautar.
Eh?
Ba su tsaya a ƙangin bautar.
Gaskiya ne. To wannan ya nuna kenan ya halatta mace ta yi limanci?
Gaskiya ya halatta.
Ko bai halatta ba?
Ya halatta.
Ga yana an ce Ummu Warqa tana limantar mutanen gidanta?
To kuma na hadda maza za ta abin nan ko?
A'a, ina kwa. Na ka sa mace a gaba ka ce sallah kake. Eh? Zai yiwu? Ka sa mace a gaba ka ce wai sallah kake? Ina gana ai da sake ko? Ba ta limanci namiji ba, amma za ta limanci ‘yan uwanta mata. Aisha ma ta kasance tana limantar ‘yan uwanta mata. To sai ka ce idan za ta yi limanci a ina za ta tsaya? Ita ma liman za ta yi kamar ta hige gaba kamar namiji? A Ibn Abi Shaiba ya rawaito cewa ita Aisha ta kasance tana limantar mata, amma a tsakiyarsu take tsayawa a sahu. Eh, kamar sahun nan ta tsaya a tsakiya, ba gaba za ta je kamar liman ba.
Ai last time ma mun yi wannan tambayar haka.
Eh, haka ne ƙwarai.
A cikin jerin sahu za ta ga tsakiya. Yawa, ba za ta fita kamar yadda namiji zai fita haka can ba.
Eh, haka Ummu Salama ita ma takan limanci mata, da Aisha da Ummu Warqa. Wannan kenan ko?
Duk limamai mata ne.
Duk limamai ne mata ne, da Ummu Salama. Kaga ya halatta kenan ko?
Na'am.
Haka Abdurrazzaq da Daraqutni duk sun rawaito na hadisin. Hafiz ya yi bayani a cikin Fatahil Bari. Da haka mace ba za ta limanci namiji ba, amma za ta limanci ‘yan uwanta mata. To shin namiji zai limanci mata? Su sa a gaba? Haɗarin da yake tattare da namiji isa mace a gaba da mace ta sa namiji a gaba, wani ne faɗari?
Ba sa namiji a gaba. Ba namiji a gaba.
Gare namijin yana gaba.
Yawa da ka sa mace a gaba.
Eh, amma sa mace a gaba, namiji ya sa mace a gaba.
Insha Allah.
Ina hedan ya dinga ma wasa da hankali kenan. Ubay bin Ka'ab ne ya taho yana kaman yayi kuka, ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, yau fa na yi wata aika aika fa. Ce kai ko wani irin aika aika kai? Yace mata ne suka taru suka ce in ja sallah, in ja su sallah. Sai Annabi ya kauda kai ya shiru bai ce kuma kaga ya zama Ya zama hadisi ne takariri kenan ko?
Na'am.
In kuskure ne Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hana shi.
Insha
Shi kai ko me ya kai ka jan mata sallah? Duk mazajen ƙasar nan sai ka tafi gurin mata? Kaga bai hana shi ba. وعن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم استخلف ابن ام مكتوم يا ام الناس هو يا كليفان تد ابن ام مكتوم duk lokacin da zai dogon zango da zai bulaguro, sai sanya Abdullahi bin Ummi Maktum shi zai ja sallah.
Na'am. Na'am.
Ko makaho ne, an ce sa wajen 13 yana ba shi ragamar ya dinga jan sallah kafin ya dawo.
Eh.
Ga makaho malami, ga ko mai ido bai kai makahon karatu ba, wanne za a zaɓa limanci? Tunda ai ba aibu ba ne makaho ya ja sallah ko? Rawahu Ahmad wa Abu Dawud, Ahmad da Abu Dawud suka faɗi shi.
Na'am.
Makanta na kasa ce? Makanta na kasa ce?
A ƙasashe ma ta ce.
Da tawaya da na kasa wane ne akwai bambanci?
Tawaya ya
Tawaya ce. Nakasa.
Eh, tawaya.
Yawa akwai abin.
Gurgu fa.
Amma na kasa ta fi tawaya.
Tawaya da ƙasashe ne.
Da gurgu yanzu da a ce kai gurgu ne, a baka gurgunta da kuturta da
Makanta?
Makanta.
Da makanta.
A ƙwarai ƙwarai gudun ma. Ƙwarai da gani duk da na haka.
Kaga kana bugun nan kana ganin kawai.
Kwara kana rarrafawa kana ganin kowa.
Ta ji ba ma. Tawaya ce makanta da wata da rashin kunne.
Eh, da kurma, kurumta ba.
Ba ƙaramar tawaya.
Eh, a ce da kurma yanzu ba kwanakin ba lokacin da na sami yar matsalar nan, kaga ai karatu mai da karanta mu.
Sai da gilas.
Sai da gilahi, gilahi ma ya zo ba na gani. To kaga ido, mu a wurin mu ido ya fi daraja.
A gaskiya ina.
Saboda mu so muke mu ga baki.
Ga malam Bahaushe ma iya cewa mutuwar tsaye makanta.
Saboda ai mu yanzu kai da kake duba littafi sai ka fi ganewa idan ka ya ike fiye da wanda kuma shi bai san ya duba littafin ba.
Haka ne.
Shi in ba ya daina ganin tuwo ko miya ba, shi bai san ya makance ba.
San ya makance.
Bai san idansa yana da matsala ba sai ya kasa gane wani.
Ana da ban gano irin wannan matsalar ba. Ina gyara abubuwa da kan iya suna karatu. Da kiliya ne ke ganin komai, amma sai ta ga ta kayan wasu lokutan sai in ga sai na ɗan yi haka, na ɗan ja shi ne zan ga abin da ya gama ci.
Ƙwarai kuwa.
In ce to wannan fa abubuwa.
Kai ma ka fara tafiya.
To iya ba da tafiya da kuma ganin.
Akwai wani
Amma da tana ko ina
wani baban mu da mai gyaran rediyo ne, ma dalma ce ta kashe masa ido. Kafin ya rasu gaba ɗaya da ya je gurin su na moyi.
To.
Na moyi yake kowa ne.
Saboda hayaƙin
Saboda hayaƙin dalman ne ya kashe masa ido.
In ba dan Allah ya taimaka wannan sunan ta zo ba da irin cocin ɗin na irin wannan. Ai da fitilar kwai ɗin nan mu ma ta yi mana illa sosai.
Wannan hayaƙin
Illa ce ma sosai. Saboda wannan hayaƙin.
Saboda hayaƙin ba.
Tana ban
Kuma dole sai ka kawo ta kusa da littafin.
Kwana biyu kuma sai ka wanke.
Ta wahalar da mu kan.
Gaskiya. An ce alli ma tana shi yasa aka fara ɓullo da allo mai maka. Wannan burbushin allon ma yana illa ga ido.
Yana illa tun da ƙashi ne ba. وناول ابن حبان عن عائشة رضي الله تعالى عنها. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلوا Ala man qala la ilaha illallah. Wanda ya kalma shahada kuma sallah. Wa sallu kalfa man qala la ilaha illallah, ku sallah a bayan duk mutumin da ya kalma shahada. Akwai mutumin da ya yi shagiya ya fada a kwalabati a rijiya ya mutu. Wannan in aka je aka kira wasu aka ce ku zo a je a yi masalla, da iyayensa fa, da uwarsa da ubansa da kowa ma aka rarraba wayannan ya su gudu. Da ƙyar aka samu aka ɗan samu wasu suka je suka yi masalla. Su ka dama irin wannan kilakin karuwan a ta dama in ta mutu sai su biya kuɗin baro da kuɗin tono, a je a samu burtali a tona ta abin ne, haka suke yi. Kaga mutumin kirki. To amma ita ya kamata a ƙi mata sallah ko ya kamata a yi mata sallah?
Ya kamata a yi mata. Saboda yau yan manta wa'azi.
In za su ɗauka?
Lalle fa za su ɗauka.
To mutum ma ya mutu a gaban ka baka wa'azanta ba, bare wani abu daban kuma.
Wa'azin ne da an ji ana jima kuma sai ka zo.
A yi a to yanzu wa'azin ana ji ne mana. Mu ba yanzu wayannan fa ai mutuwa fa su je gidan mutuwa su je su zuba gawa idan.
Yi wallahi.
Ai makabarta ma da suke zuwa yara. Na makabarta wallahi zuwa.
Mu da
Ni yanzu yadda ina jin sai na gaya ma na san jana'izar da na fara zuwa.
Ni ma dai na san.
To ni tsoron mutuwa ne da ni tun ina yaro.
Ni ma na san gawar da na fara gani. Wallahi ba ta ma daɗe ba.
In aka yi mutuwa a gidan mu ina bar unguwar. Ni tsoro nake ji.
Amma sun ɗan fara.
To amma yanzu yaran kwata-kwata ba sa tsoro. Saboda iyayensu ne tun suna yara suke tafiya gidan mutuwar da su. Ki ebi, in ana mutuwa a gidan, ki ebi 'ya'yan, wani a kafaɗa, wani a baya, wani an riƙe shi a hannu, wani yana biyo ki yana cin gudu.
Cin kokowa suke zuwa ma.
Su je ku zauna a yi ta cin abinci, yara su ga abin da bai kamata su gani ba. Su lalleka su yi ta leƙawa ba ruwansu. Na gaya ma akwai lokacin da mai gidan mai ya sallar isha a masallaci. To kaga sai bar agogonsa. To kaga in ka shiga masallacin kuma gurin liman ɗin yana daga can, kuma ƙofar liman ɗin rufe ta ake. In ya fito a lokacin rufewa ake. Kaga yana higo ta ƙofa, kuma ta ƙofa zan higo makara ce. Sai ya ce min ya manto agogonsa a masallaci kuma da makara a ciki. Ya ce in je in ɗauko mana, ya ta yi ɗawafi a masallacin nan, na rasa yadda za a yi na shiga. Ga makara ce, yadda wani ya gani ya ce me ya ce, na gaya masa ga abin da aka aiko ni, ne ya ɗauko mu. Amma kwanakin baya wata makara da aka kawo masallaci na, wani malami ana tilawa da daddare, malami ya zo yana ta zaga yara suna tilawa, wata yarinya da bacci ya ebe ta, malami ya dake ta saboda tana bacci. Da baccin ya ciyo ta kawai ta je ta samu cikin makara ta kwance ta.
Amma yanzu kan yara ba sa tsoron ma wani zancen mutuwa.
Sai kuwa aka ji makara tana motsi.
Gidan mutuwa.
Aka ji makara tana motsi, aka duba malamai aka taru aka ce to me ya faru? Aka leƙa aka ga yarinya ce a ciki tana kwance ba ruwanta. Baccinta kawai take. Sai ba su ba ruwansu yanzu, abin da ya dame su. To in mutum ya ce la ilaha illallah to a yi masa sallah. Amma kuma akwai kuma mutane wanda suke a garin ma akwai wanda suka yi makin ɗin wasu mutane da kwata-kwata ba a ganin sa a masallaci. Ba sa sallah.
Kuma wannan akwai.
Buɗe ɗaya ne ba a yi.
Kowane gari akwai irin wannan mutane.
Sai ga gashi masallacin da yake ƙofar gidanka baka zuwa, to wanne kake zuwa? Baka zuwa kowanne.
Wasu kuma sai juma'a juma'a.
Wani kuma ya juma'a yake, wani kuma juma'ar ma bai damu da ita ba. To kaga yanzu waɗannan waɗanda ba sa sallah ɗin mutane suka heda, suka yi musu hedar ba sa sallah, kowa yana alwahin da ya mutu ba za a je majana'iza ba.
To kaga wannan wani irin shahanci ne, gidadanci ne ko da rahin albarka. Ka rasa abin da za ka tawaye sallah. To kuma ku yi sallah bayan mutumin da ya ce la ilaha illallah. To wannan yin ya halatta ya sallah a bayan fajiri ko fasiki ko ɗan bid'a? Ya ce sallah salli kalfahu wa alaihi bid'atuhu. Ce ka je kai sallah a bayan sa, ko bid'a ta kare a kansa.
In ya karata da kayansa.
Eh, ya karata da kayan haka wani malami ya ce.
Shi kuma fasikin fa malam?
Wanda ya kashe kansa annabi kaga bai masalla ba. Ko? Da wanda bahi ya maryawa ma annabi bai masalla ba. Ya ci bahi. Da kuma amma mazinaci kaga da ya tuba ai annabi ya masalla da aka kashe ta ko? Amma an bai tuba ba. Fajiri a malikiya su fajiri da fasiki ba manyan mutane masu alfarma ba za su je su yi masalla ba. Sai dai gama gari irinsa, ‘yan tamori irinsa hidin, sai su je su yi masalla. In karuwa ce a samu wani limamin barikin yi mata sallah.
Limamin karuwai ba. Bariki ba.
Eh. To ku yi sallah a bayan mutumin da ya ce la ilaha illallah. In shugabanni ne ma za ku iya sallah bayan su.
Malam, ka ce wanda ya abin nan, wanda ake bi bashi ba za a yi masa sallah ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma sallah ba. Yace wannan fa aka ce ana bin sa bashi, ya ce nawa ne, aka ce kaza ne, yana da biya, yana da kuɗin biya, aka ce bai da kuɗin biya, ya ce to guje ku yi masa sallah, ni ba zai ba. Sai wani ne ya ce ya Rasulullah ni zan biya, ya ce to shi kenan sai a ba yi masa sallah. Ka ce yanzu idan za a ce ba za a sallaci mai da an daina sallah.
A gaskiya ga masu ba na aiki haka ne ne wani.
An ce hanji ne.
Eh, Bahaushe ne, ai wannan Hausa ne.
Bayan ma irin na Bahaushe, ka taɓa ganin yaren da su suka iya ba ni kan naje gida, kuma ya san fa ƙarya yake yi, ba kan naje gidan ne ba. Ba ni kafin. Kaga yan ba ni kafin? Sai su karya mutum. Su suke karya duk wani mai sana'a a cikin gari.
Suna aka sa musu ba dama musamman. Ba ni kafin, an san ƙarya kake ba biya za ka yi.
A gani? Kafin na je gida.
Ai in ka ce kafin, gwara ma ka ce dai ba ni kafin na samu, amma kafin na je gida me za ka yi kafin ka je gida?
To ka gani?
Gara ya ce ba ni.
Ai dama bai san, ba shi da niyyar biya. To yan ba na kafin in kai wasa in sana'a kake a gari sai su karya ka. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتى أحدكم الصلاة idan ɗayanku ya zo sallah, wal Imamu ala halin falyasna kama yasna'u al Imam. Liman yana cikin halin ruku'u ko sujada ko zaman tahiya, to abin da liman yake yi shi zai.
Wasu sun zo kawai sai su tsaya su ga me za a yi.
To.
Ko tahiya ake yi, su tsaya su ga sallama za a yi ko miƙewa za a yi.
Kaji. To kaga inda ka yi sallah ka shiga, kaga ai ka ɗan dandala ne. Ko ta ƙarshe ce ma ai ka ɗan dandala ko? Duk da baka samu jami'in ba.
Ko ɓangare ya ɗauke ma iƙama.
Yawwa. To amma sai ga mutum ya zauna yana zuba idanu ya ga in miƙewa za ku yi kenan, in ba miƙewa za ku yi ba kuma ya san yadda zai.
Ya fara tasa ba.
Eh. Mun gama wannan babun ko? Ne mu bashi haka? Abin da muka faɗa daidai Allah ya mu lada. Wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.